Alaikum masu sauraro, idan kuna biye da mu, muna cikin littafin nan mai suna Taskar Ajali, littafi na 5, wanda mun karanta muku babi na 18, wanda idan ba ku manta ba, babi na 18 ya ƙare ne a inda Salira ta ji wani irin mugun kishi ya turnuƙe ta, har ta buɗe baki za ta ce wani abu, sai ga rundunar mayaka ta iso dab da bakin kogon dutsen. Akalla mayaƙan sun kai su 400,000, kuma dukkaninsu a cikin gagarumar shigar yaƙi suke, ɗauke da muggan makaman yaƙi a gabansu. Mutum huɗu ne mafiya kwarjini. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gane cewa sarakai ne, saboda yanayin shigarsu da kuma kayan yaƙin nasu irin na sarakai ne. Uku daga cikin sarakan fitattu ne a nahiyar, ɗaya kuwa baƙon sarki ne daga wata nahiyar daban, kuma duk ya fi su girman kwarjini gami da ƙira irin ta manyan sadaukai. A nan babi na 18 ya ƙare, yanzu za mu shiga babi na 19. Da isowar wannan runduna sai suka ja linzamin dawakansu suka yi cirko-cirko suka ƙorawa su Yazirina idanu, yayin da ƙurar dawakan tasu ta lafa. Bayan ƙurar ta lafa, sai bakon sarkin ya dubi Salira da Yazirina ya bushe da mahaukaciyar dariyar mugunta, sannan ya murtuke fuskarsa tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa ya ce, yanzu gashi a karon banza mun sami tsuntsu daga sama gashashe. Kun gama yaƙar junanku, kun yi haɗin kan dole domin ku je ku mallaki dukiyar da ke can Taskar Ajali, amma ga iya inda gudunku ya ƙare. Ba tare da mun sha wahalar komai ba za mu kashe ku mu ɗauke taswirorin da ke tare da ku, tunda abin dogaron naku jarumi Darusi baya nan bare ya ba ku kariya. Ku sani cewa ni ne Sarki Damshan na birnin Damashka. A halin yanzu ni ne shugaban sarakuna uku na nahiyarku da ke tare da ni domin sun yi mubaya'a a gare ni. Ina mai tabbatar muku da cewa duk duniya babu matsafi da ya kai ni ƙarfin sihirin tsafi. Na san komai akan dukiyar Taskar Ajali, kuma duk abin da ya faru tsakaninku da wannan bakon jarumi na gani a cikin madubin tsafi na. Yanzu kuna da zaɓi biyu, ko dai ku yi mubaya'a a gare ni, ku bani waɗannan taswirori guda uku cikin ruwan sanyi, ko kuma na kashe ku na ƙwace taswirorin da ƙarfin tsiya. Ko da Sarki Damshan ya zo nan a zancensa, sai kawai ya ji Salira ta bushe da dariya cikin tsananin ƙarfin hali, duk da cewa a kwance take tana jin matsanancin zafi da zogi a jikinta. Daga can sai ta karkato da kanta da ƙyar ta dubi Sarki Damshan, ta buɗi baki ta ce, ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa kamar yadda wannan duniya take da faɗi, haka ma abin cikinta yake da yawan gaske. Komai sammakonka wani a tafiye kwana, komai nisan gari akwai wani a gabansa. Idan ka gane abin da nake nufi, komai kake takama da shi sai an sami wanda ya fi ka. Bisa ganin yadda aka raine ni a cikin tsumin tsafi, kuma aka bani gagarumin horon yaƙi da zan iya fafatawa babu wanda zai iya kai ni kas. Amma da na haɗu da wannan bakon jarumi sai na raina kaina, alhalin da ina ganin kamar zan iya aza gammo a kaina na yi dakon duniyar gaba ɗaya. Kamar yadda ka ba mu zaɓi guda biyu, ni ma yanzu na baka zaɓi biyu. Ko dai ku gudu kai da muƙarrabanka domin ku ceci rayuwarku kafin jarumi Darusu ya dawo nan, ko kuma ku jarraba karɓar waɗannan taswirori guda uku daga hannunmu, wanda hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko da jin wannan batu sai Sarki Damnash ya fusata ainun, take zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Kawai sai ya dubi dakarun da ke bayansa ya ce, ku yi musu ruwan kibiyoyi. Nan take dakarun suka zazzaro kibiyoyi suka ɗana a kan baka, kowa ya taɓe bakan nasa ya saki harbi. Wohoho, haƙiƙa abin al'ajabi baya ƙarewa a cikin wannan duniya. Ko da dubban dakarun suka harbo kibiyoyinsu, sai kibiyoyin suka tsaya cak a gaban su Yazirina a saman su, ba su cake su ba kuma ba su faɗi ƙasa ba. Ko daga nan haka sai Sarki Damnash ya fara amfani da ƙarfin sihirinsa da hannayensa ya rinka motsa kibiyoyin domin su je su cake su Salira, amma sai kibiyoyin suka juyo da baya da gudu tamkar sannan aka harbo su daga cikin bakan, suka je suka cake gaba ɗaya dakarun da suka harbo su da farko. Nan take gaba ɗaya dakarun suka faɗo ƙasa matattu.
Daga kan dawakansu. Sai sarakunan uku suka firgita ainun, suka ɗimauce. Nan take suka kaɗa linzamin dawakansu, suka juya da baya da gudu, suka runtuma zuwa cikin daji, suna yi wa dawakansu ƙaimi domin su tsira da rayuwarsu. Suka bar Sarki Damnash shi kaɗai a tsaye, zuciyarsa a ƙeƙashe, ko alamar tsoro babu a kan fuskarsa duk da ganin abin da ya faru. Fuskarsa ce kawai ta ci gaba da yatsinewa, zuciyarsa na ci gaba da farfasa kamar za ta ƙone. A daidai wannan lokaci ne suka hango jarumi Darusi ya durfafo su a guje, yana riƙe da takwabinsa tsirara. Ba komai ne ya sa Darusi ya zara takwabinsa ba ya rugo da gudu ba face hango dubban ɗaruruwan dawakai daga can nesa, amma ko da ya matsa kusa sai ya ga ashe gaba ɗaya mahayan dawakan sun zube ƙasa matattu, saura mutum ɗaya jal a tsaye a wajen. Sai ya daina gudu kuma ya mayar da takwabinsa cikin kufenta. Ko daga nan haka sai Sarki Damnash ya sauko daga kan dokinsa, ya riƙe ƙugu, yana mai fuskantar jarumi Darusi, yana jiran isowarsa. Da isowar jarumi Darusi ya zamana cewa tazarar da ke tsakaninsu da Sarki Damnash bata wuce taku 5 ba, sai ya tsaya cak suka ƙura wa junansu idanu. Kawai sai Sarki Damnash ya bushe da dariya bayan ya yi wa Darusi kallon raini da wulaƙanci. Lokaci guda kuma sai ya murtuƙe fuskarsa ya ce, "Ya kai wannan wawan jarumi, ka yi sani cewa bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. A halin yanzu duk faɗin duniya babu wani jarumin da ya fi ni ƙarfin damtse, iya yaƙi da kuma ƙarfin sihirin tsafi. Idan ka isa ka zo mu fafata da zallan ƙarfin damtsenmu da iya yaƙinmu. Na rantse da girman iyayena ba zan yi amfani da ƙarfin sihirin tsafi na ba. Kai ma ka rantse da girman iyayenka cewa ba za ka yi amfani da ƙarfin sihirinka ba. Yanzun nan cikin daƙiƙu kaɗan zan kashe ka, na rushe burinka na son yaɗa addininka a wannan nahiya gaba ɗaya, sannan na kashe waɗancan matan da ke ɗauke da taswirorin da ke hannunsu guda uku, na je na mallaki taskar ajali, na zamo sarkin duniya gaba ɗaya." Ko da Sarki Damnash ya zo nan a jawabinsa, sai jarumi Darusi ya gyaɗa kai ya ce, "Me yasa baka kashe Salira da Yazirina ba kafin na zo nan ka ɗauki taswirorin? Na tabbatar da cewa ka yi ƙoƙarin yin hakan amma ka kasa, kuma a dalilin hakan ne gaba ɗaya dubbannin ɗaruruwan waɗannan mayaƙan naku suka rasa rayukansu. Kamar yadda kai alkawari cewa ba za ka yaƙe ni da ƙarfin sihirin tsafinka ba, ni ma zan yaƙe ka da tsagwaron ƙarfin damtse na da kuma iya yaƙi na. Kuma ka sani cewa ni bana tsafi, bana aiki da wani sihiri. Duk wani ƙarfi na musamman da ka ga na samu daga Ubangijina ne kawai." Ko da gama faɗin hakan sai jarumi Darusi ya gyara tsayuwarsa, sannan ya fito Sarkin Damnash da hannunsa yana mai yi masa nuni da ya zo su fafata. Ko da ganin haka sai Sarki Damnash ya zara takobinsa ya ruga da gudu zuwa kan jarumi Darusi yana mai kurma uban ihu irin wanda ke firgita dandazon mayaka a filin daga. Ai kuwa shi ma jarumi Darusi sai ya yi wuf ya zara tasa takwabin ya tare shi, suna haɗuwa kuwa suka rugunsume da masifaffen yaƙi mai tsananin ban tsoro da ban al'ajabi, domin suna kai wa junansu sara da suka ne cikin baƙin zafin nama, juriya da jarumtaka ta gaban kwatance. To masu sauraro, a nan babi na 19 ya ƙare a cikin wannan littafi mai suna Taskar Ajali, littafi na 5. Ku biyo mu a babi na 20 daidai don jin ci gaban wannan labari. Sai an jima. Issalam.